Alaikum Aisha Labiba kashi na 6. Yau dai Labiba ta ɓata wa Abba rai, kowane hukunci za su ɗauka a kanta oho. Ban tashi daga inda nake ba sai kusan magarib, wanka na yi, na yi sallah, na nufi fat ɗinsu Uncle Jabi. Da sallama na shiga, samun sa na yi zaune yana waya, sai da ya gama sannan na gaida shi. Yanzu baby, abin da kika yi kin kyauta kenan? Haba, ban taɓa tunanin za ki aikata haka ba. Yi haƙuri Uncle, wallahi da na san haka za ta faru da ban faɗa masa maganar da na faɗa ba. Na faɗa ina kuka, Anty Ruƙayya ce ta jawo ni jikinta tana rarrashi. Shiru babyn Uncle, kin ji? Ni na san ba za ki faɗa yayanki maganar da za ta cutar da shi ba. Kina sane, insha Allah komai zai zo da sauƙi, kin ji? Ɗaga kaina na yi ina kuka. To yanzu ki daina kuka, ta faɗa tana share min hawaye. Uncle Jabi ya ce, sai ki bari gobe idan yaya ya huce ki je ki ba su haƙuri, kuma duk hukuncin da suka yanke a kanki ki karɓa hannu bibbiyu, saboda ni na san ba za su taɓa cutar da ke ba. To Uncle, insha Allah zan yi ƙoƙarin haka. Allah ya miki albarka. Amin, na amsa. Anty Ruƙayya ce ta kama hannuna muka shiga ciki. Washe gari tun safe suka shirya don tafiya asibiti. Na so na bi su amma Uncle Jabi ya hana ni. Babu yanda na iya, dole na zauna cikin gida. Daga ni sai masu gadi. Fatima na kirawo a waya ina kuka, na faɗa mata abin da ke faruwa. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, ta ce min ga ta nan zuwa gidan. Na ji daɗin zuwanta sosai, duk da ko da ta zo faɗa ta dinga min kamar wadda za ta dake ni. Wallahi Labiba, ko kaɗan ban zaci haukan naki ya kai haka ba. Ki rasa wanda za ki cutarwa sai wanda yake son ki. Ya baki gata da ko ƙanwarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya bai bawa ba. Kin bani mamaki Labiba, kuma ki sani bana goyon bayan ki akan wannan lamari. Sakarya kawai. Wai shin Labiba, ina ilimin ki ya tafi? Haba Fatima, na kira ki ne don na samu sauƙi amma ke ma kina faɗa min. Ni fa ban yi haka dan na da gangan ba. Kuma wallahi Fatima, ni ma ban san me yasa na tsani ya Ayan ba. Har yanzu da nake miki maganan nan na tsane sa. Kuma ina kuka ne kawai saboda sanadina ya kamu da ciwo da kuma dalilin da kuma halin da su Momi suka shiga. Suna cikin haka Momi ta dawo ita da ya Soban, da yake su a can suka kwana. Shi yasa suka dawo don su huta. Ko kallo na bata yi ba ta wuce ciki. Bayan sun gaisa da Fatima, ya Soban, ya jikin ya Ayan ɗin? Na tambaye sa. Au, tambaya ta ma kike? Okay, kina so ki ji ya mutu kamar yadda kike so ko? To ya Ayan bai mutu ba, kuma ba zai mutu ba saboda ke Labiba. Ƙarya kike, baki isa ba wallahi. Sakarya marar wayo kawai. Haba ya Soban, ya kamata ku san ni ban yi haka don na cutar da shi ba. Dama haka Allah ya yi. Ai ban ƙarasa maganar ba saboda wani mari da na ji ta gefen fuskata. Mami na gani da alama kuma fitowar ta kenan. Ta ji abin da nake faɗa. Kuka nake sosai. Yanzu saboda ya Ayan kika mare ni? Yo Momi, abin da baki taɓa min ba, tabbas yanzu na ƙara jin na tsane sa kuma bana son sa kuma ba zan taɓa son sa ba. Na faɗa ina haurawa sama. Momi sakin baki ta yi tana jin abin da nake faɗa, don ita kalamai na ma sun bata mamaki, bata taɓa zaton zan iya furta haka ba.